Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a wannan bidiyon namu. Ok, a yau ba tare da ɓata lokaci ba za mu kawo muku bidiyo ne akan sabuwar file manager wanda take da matuƙar amfani. Ok, file manager da za mu kawo muku a wannan bidiyon sun kashi kashi biyu. Akwai ES File Explorer da kuma file manager normal. To da farko bari mu fara gabatar muku da file manager normal. Amma ɗan uwa, muna roƙon ka kafin mu wuce cikin wannan bidiyon namu, muna roƙon ka idan baka mana subscribe ba, ka daure ka mana subscribe, comment, like and share. Mun gode. Da farko duk za mu ajiye muku linkin ɗin wayannan application a description. Da farko ga file manager da za mu yi amfani da ita mai wannan icon ɗin, wannan za mu yi amfani da ita. Mu gama shige ta. Paste, in ka shigo ta za ta nuna ma wannan, sai kai allow. Ta ce ma wasu in kana buƙata, amma na buƙata kawai ka ce accept, za ta buɗe maka haka. To abu da kai za ta na kawo shi a nan. Misali, ka ga yanzu last na yi wani recent na wani bidiyo, ga shi can a can, ga komai wani dai abu nearly. To a gaskiya dai wannan file manager tana da amfani mai matuƙa. Ga audios, za ka zo ka leka su, more and so on, duk za ka zo ka su zip. Sannan za ta na nuna maka yanzu ta ce a cikin kan wayana ina da 16 gig, yanzu ina amfani da 14.69 gig, memory na 32 gig, yana da 3 31.26 gigabyte. To a ciki na yi amfani da 27.41 gigabyte. To a gaskiya dai ita wannan tana da amfani ta inda ba kwa zato. Don gaskiya ni ina jin daɗin amfani da ita, yasa ni in ce ba in kawo muku don kuma ku ji amfani da ita. To ga wasu videos da za mu iya yi a gaba, to za mu buƙace su su biyu. Ga ɗayan nata ES File Explorer, ita ma ka zo ka shige ta haka za ta iya nuno ma abu da su waye. Yanzu for instance, su wasu file manager na kan waya, za ga in za ka yi copy ko wannan ɗin wani abu, za ga ina ba ta maka da sauri. Cut ma haka, move ma ba komai ba, ga tana matsaya ma hauka. Yanzu kaga wannan tana da analyze. Ka zo misali ka taɓa analyze ɗin, labari large file, redundant, su waye duk za ka wannan za ta nuna ma hoton da suke kan wayanka da memory da komai, za ta gaya ma na mega kaza ne. Yanzu ina da hoto 1.92 gigabyte, audio 2.82 gigabyte, video 12.48 gigabyte, others 15.16 gigabyte, apps 1 point kaza, document kaza. Za ta wawware masu, ka zo kana gane cewa eh, abu kazan nan fa suna ƙaruwa, ya sa ma kake wannan. Ga yanzu for instance ace kana da kwamfuta na ko akwai gun haɗawa da kwamfuta. So a ce ka yi root ma, misali ka yi root a wayanka. Yanzu ni aƙalla ban da root, na gurin root explorer, ba sai ka sha wuya ka je ka janyo root ba, ka yi wani waye. Kawai simple ga abun da za ka zo ka taɓa. To yanzu a ce kana da kwamfuta, kana so ka tura abu ta kwamfutanka ba tare da ka jona cable ba, kawai through wireless za ka shiga kan memory ka ɗau duk abin da kake so ka yi copy a kwamfuta ka tura shi. To akwai FTP, sai ka zo ka shige shi misali kamar haka. In ka buɗe wifi naka ta kama da kwamfutar, zai wuce.
Yanzu dai shi wannan, ba tare da mun ɓata muku lokaci ba, shi ma na FTP nan za mu kawo muku bidiyo akan shi in Allah yadda. It is coming soon. Muna roƙon ka, kafin ka fita daga wannan bidiyo tamu, da Allah idan baka mana subscribe ba, ka daure ka mana subscribe don samun sabbin sabbin shirye-shiryenmu masu zuwa akai-akai. Mun gode, barka da zuwa Adams Technology. Thank you.